Karfe 5 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 4 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ke magana kan mitoci 16.
Nura Ado Suleiman.
Masauraro, barkanmu da wannan yammaci, ga kuma kanin labaran duniyar. Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya buƙaci 'yan Najeriya da su ci gaba da kare dimokuraɗiyya duk kuwa da kurakuran da ake samu a cikinta. Gwamnatin Nijar ta rattaba hannu kan dokar haramta auren jinsi guda da ta tanadi hukuncin ɗauri da ka iya kaiwa shekaru 20. Shugaban Amurka Donald Trump na shirin tasa ƙeyar wasu 'yan Iran da ƙarin wasu 'yan cirani zuwa Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya. Wasu ƙungiyoyin farar hula na Isra'ila da Falasɗinu sun shirya taro a Faransa kan farfaɗo da shirin samar da ƙasar Falasɗinu. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi kira ga 'yan ƙasar da su gaba da kare dimokuraɗiyya duk kuwa da kurakuran da ake samu a cikinta. Tinubu ya bayyana haka ne a jawabin da ya gabatar don tunawa da zagayowar ranar ta dimokuraɗiyya, inda a cikinta ya jinjina wa jami'an tsaron ƙasar saboda sadaukarwar da suke yi wajen samar da tsaro. Kana kuma ya kira ga 'yan ta'adda da masu ɗaukar nauyinsu da su miƙa wuya ko kuma su ɗanɗana kuɗarsu. Ga kaɗan daga cikin fassarar jawabinsa.
Bandits, kidnappers, and sponsors of terror.
'Yan bindiga, masu satar mutane don karɓar kuɗin fansa da masu ɗaukar nauyin ayyukan ta'addanci, ku miƙa wuya ko kuma ku fuskanci fushin gwamnati. Wannan kafa ta miƙa wuya da aka samar ba za ta ci gaba da kasancewa a buɗe har abada ba. Ba za a tausaya waɗanda suka zub da jinin 'yan Najeriya ba. A lokaci irin wannan, kada mu yi cece kuce ko mu zargi juna, saboda laifi ba shi da ƙabila. Dole mu kasance kanmu a haɗe, kuma da tabbacin cewa maƙiyan ƙasarmu za su shuɗe, za mu yi nasara akan ta'addanci, kuma za mu ci gaba da gina ƙasa mafi haɓaka.
We will triumph over terror and continue to build a more prosperous nation.
To shugaban na Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ce jami'an tsaron ƙasar sun samu nasarar halaka 'yan ta'adda fiye da 13,000 cikin shekarar ta gabata. Shugaba Tinubu, wanda ya bayyana haka cikin jawabinsa ga 'yan Najeriya kan ranar demokuraɗiyyar ƙasar, ya ƙara da cewa yawan mutanen da ke rasa rayukansu a dalilin hararen ta'addanci ya ragu da kaso 81 cikin 100 daga shekarar 2015 zuwa yanzu. Tinubu ya kuma gargaɗi 'yan bindiga da su gaggauta ajiye makamansu. To yayin da Najeriya ke bikin ranar demokuraɗiyya ta 12 ga watan Yuni, yau an gudanar da zanga-zanga a wasu birane domin neman gwamnati ta tashi tsaye wajen ceto ɗaliban da aka yi garkuwa da su da kuma inganta harkokin tsaro. Daga cikin garuruwan da aka yi zanga-zangar har da birnin Legas, kuma fitaccen lauyan ƙasar Femi Falana na daga cikin waɗanda suka jagoranci zanga-zangar.
Those kids are suffering. No medical attention. No food.
Waɗancan yaran na shan wahala, ba su samun kulawa ta lafiyarsu, ba su da abinci. Saboda haka a matsayinmu na 'yan Najeriya, dukkaninmu muna tsare ne, kuma mun buƙaci a gaggauta sakin waɗancan yara da malamansu. Kamar yadda kuka sani dai, an fulle kan malami guda domin tilasta wa gwamnati ta gaggauta ɗaukar mataki domin ganin an sako waɗancan yaran.
To move speedily to have those children released. As you are well aware, there is no democracy in Nigeria.
Kamar yadda kuka sani, babu dimokuraɗiyya a Najeriya. Abin da muke da shi kawai shine mulkin farar hula, wadda farar hula ke jagoranci. Dole a ci gaba da fafutukar samun mulkin dimokuraɗiyya. Mun gode muku sosai da zuwa wannan gangami.
Fitaccen lauya kenan a Najeriya Femi Falana. To duk dai kan matsalar tsaro a Najeriya, Majalisar Koli da ke kula da sha'anin addinin Musulunci a ƙasar ta Najeriya, wato NSCIA, ta koka kan yadda ta ce wasu na ƙoƙarin bayyana musulmi a Najeriya a matsayin waɗanda ke kan gaba wajen aikata laifukan garkuwa da mutane da sauran miyagun laifukan da suke zamewa al'ummar ƙasar ƙarfan ƙafa. To gwamnatin jamhuriyar Nijar ta rattaba hannu kan dokar haramta auren jinsi guda, wadda aka tanadi hukuncin ɗaurin da ka iya kaiwa shekaru 20 akan duk wanda aka samu da laifin yin hakan. Abdu Naito na ƙungiyar Kode ya bayyana matsayarsu kan wannan mataki.
Wannan rattaba hannu da shugaban ƙasa ya bisa wannan takarda bisa dokoki, mun yi murna shi saboda abin da muka daɗe muna jira ne. An yi ta tsaye da mutane nan Maraɗi ma an yi haka nan, inda mata suka almi juna aka rasa yadda za a yi da su saboda bisa doka.
Ba inda doka ta ce a tsaida su a musu hukunci. Amma yanzu da muka samu aka sa wannan abin ga aka sa mai hannu, to mun san yanzu akwai doka, akwai kaso daga shekara 5 zuwa shekara 10, akwai kuma tara har zuwa miliyan 100. Kaga ai sai mu yi murna, mu yi farin ciki, kuma mun san da wani magana arman jinsi babu ita cikin ƙasar Nijar.
Abdu Dan Naito daga Jamhuriyar ta Nijar. To shugaban Nijar ɗin Janar Abdurrahman Tchiani ya rattaba hannu kan umarnin ƙwacewa fitacciyar 'yar siyasar ƙasar Maryama Jibrin 'yancin zama 'yar ƙasa. Cikin sanarwar da ta fitar, gwamnatin Nijar ta ce ta ɗauki matakin kan 'yar siyasar ce bisa samunta da laifin haɗa kai da wasu 'yan ƙasashen ƙetare wajen ƙoƙarin haifar da tunziri da kuma yaɗa bayanan ƙarya da zummar tayar da zaune tsaye a Nijar ɗin. Ƙungiyar mayaƙan jinin mai alaƙa da Alƙa'ida a reshen Mali ta yi tayin bayar da tukuicin miliyoyin euro ga duk wanda ya taimaka mata da bayanai kan duk inda shugaban ƙasar da ko manyan jami'an sojinsa suke, a yayin da ta bayyana gwamnatin a matsayin haramtacciya. Nasir Sani na ɗauke da ƙarin bayani.
JNIM ta fitar da saƙon nata ne biyo bayan fitar da wata sanarwa makamanciyarta da gwamnatin Mali ta gabatar da tukwicin wasu makudan kuɗi ga duk wanda ya taimaka mata da bayanan da suka kai ga cimma jagoran JNIM Iyad Ag Ghaly da manyan mayakansa. Gwamnatin ƙasar ta wallafa sanarwar ta ce ta kafar tara bayanan sirrinta da ke bibiyar ayyukan masu ikirarin jihadi da kafofin sadarwarsu. A wasu hare-haren da aka kaddamar da ke da alaka da gungun mayaƙan Alka'ida a cikin watan Afrilu, wadda ya sanadiyar mutuwar ministan harkokin tsaron ƙasar, sun fara kaddamarwa ne a faɗin yankin arewacin hamadar ƙasar, lamarin da ke nuni da wata alamar samun gagarumar nasara ga ƙungiyoyin masu ɗauke da makamai. A yayin da ƙungiyar ta masu ikirarin jihadi ta gabatar da tayin euro miliyan 2 ga duk wanda ya bata bayanan da suka kai ga cimma shugaba Assimi Goita na ƙasar ta Mali, wadda ya karɓi mulki bayan kifar da gwamnati mai ci a shekarar 2020 da 2021. Hakanan sanarwar ta ƙunshi saƙon bayar da tukwicin euro miliyan 1 ga duk wanda ya samar musu da bayanai a game da duk inda za a cimma Kanar Lasima Jallo da Janar Malik Dikko.
Gwamnatin Kamaru ta ce za ta naɗa ƙarin alƙalai domin kawo ƙarshen jinkirin da ake samu wajen gudanar da shari'a ga mutane 146 waɗanda ake tuhuma da shirya zanga-zangar da ta rikide zuwa tarzoma a kan zaɓen shugaban ƙasar da aka yi a ranar 12 ga watan Oktoban 2025, wanda shugaba mai ci Paul Biya ya lashe. A jiya Alhamis ne dai kotu ta sake zama kan shari'ar mutanen waɗanda ake zargi da yaɗa labaran ƙarya da kuma shirya yi wa gwamnati bore. Gwamnatin shugaban Amurka Donald Trump na shirin ta sakeyar wasu 'yan Iran da ke neman mafaka da sauran wasu 'yan cirani zuwa Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya, ƙasar da a yanzu haka ke fama da tashe-tashen hankula da kuma talauci. Ka misali na ɗauke da ci gaban labarin.
Emily Trusto, ɗaya daga cikin lauyoyin da ke kare mata 'yan Iran ɗin waɗanda ake shirin kwashewa zuwa Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya, ta ce tun a watan Nuwamban shekarar 2024 lokacin da matan suka isa Amurka ake tsare da su, duk da cewa suna neman takardar izinin neman mafaka a Amurkan kuma sun sami takardar kariya. Ita dai takardar kariya a Amurka alkali ne ke ba da ita lokacin da ya fuskanci cewa mutum na fuskantar barazana da kashe 50 a rayuwarsa daga ƙasarsa. Wata majiya ta hukumomin gwamnatin Amurka ta shaida wa kamfanin dillancin labarai na Reuters cewar a ranar Alhamis mai zuwa ne ake sa ran cewar jirgin farko na 'yanci ranin su kusan 20, ciki har da 'yan ƙasashen Siriya da Afghanistan, za su tashi zuwa ƙasar Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya a ƙarƙashin yarjejeniyar da aka cimma tsakaninsu da Amurka. Kawo yanzu dai ma'aikatar kula da harkokin wajen ƙasashen Amurka da kuma fadar shugaban gwamnatin Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya ba su ce komai game da wannan lamari ba.
To mahukuntan Jamhuriyar Demokaradiyyar Congo sun kaddamar da wani shiri na wayar da kan al'ummar ƙasar da zumar kawo ƙarshen tsananin rashin yardar da akasarinsu ke da shi kan bayanan da suka shafi annobar Ebola, wadda alƙaluman Hukumar Lafiya ta Duniya WHO a baya-bayan nan ke nuni da cewar tana ci gaba da yaɗuwa a dalilin rashin haɗin kan da jama'a ke baiwa jami'an lafiya. To gwamnatin Habasha ta ce 'yan tawayen yankin Tigray da ke arewacin ƙasar na shirye-shiryen ƙaddamar da sabon farmaki kan dakarunta nan da 'yan kwanaki masu zuwa. Tuni dai lamarin ya haifar da fargaba kan yiwuwar sake barkewar yaƙi tsakanin gwamnatin da 'yan tawayen na TPLF, waɗanda suka cimma sulhu a shekarar 2022 bayan da suka shafe shekaru 2 suna gwabza ƙazamin faɗan da ya sanadin rasa rayukan mutane kimanin 600,000. Ana sauraron waɗannan labarun duniyar daga sashen Hausa na RFI.
Wasu ƙungiyoyin farar hula na Isra'ila da kuma Falasɗinu sun shirya wani taro a Faransa domin yin kira ga ƙasashe da su mai da hankali wajen samar da ƙasar Falasɗinu, matakin da suke ganin shi zai magance rikicin ɓangarorin biyu. Taron, wanda ya samu halartar ministocin kula da harkokin ƙasashen waje da manyan jami'ai da ƙasashe da dama, na zuwa ne a lokacin da ake cika shekara guda da Majalisar Ɗinkin Duniya ta amince da tsarin samar da ƙasar Falasɗinu, wanda ya samu amincewar manyan ƙasashe ciki har da Faransa da Birtaniya da kuma Kanada. Dr. Sani Yahaya Janjuna, masanin siyasar ƙasa da ƙasa, ya ce wannan mataki abin a yaba ne.
Wanga al'amari ne wanda za a cewa yanzu wannan muhawara da 'yan farar hula za su yi abu ne wanda kamar yana bi sau da ƙafa, don saboda za a wuce kama ɓaɓatu kawai na baki daga diplomasiya, za a shiga cikin abubuwa waɗanda za a ci gwa da gwa za a yarda da su zuwa gaba, don saboda kamar hanya ce ta kawo kwanciyar hankali yadda al'ummomin biyu, ƙasashen biyu za su zamanawa wuri guda, yadda kowace tana ita ci gashin kanta kuma ta yi su yi ma'amala yadda sauran ƙasashen duniya suke yi, a juya harka wanda ya shahi yaƙi da wata ƙiyayya da wata ƙyama da ke da kwai tsakanin al'ummomin biyu ko kuma tsakanin ma'aikantan biyu ko kuma tsakanin ƙasashen biyu.
Dr. Sani Yahaya Janjuna, masanin siyasar ƙasa da ƙasa. To kafar yaɗa labarai ta RFI ta yi Allah wadai da matakin gwamnatin Isra'ila na hana wakiliyarta Alice Forsat damar shiga yankin gabar yamma da kogin Jordan domin ɗaukar rahotanni. Bayanai sun ce jami'an Isra'ila sun tasa ƙeyar Forsat zuwa inda ta fito ne jim kaɗan bayan saukarta a filin jiragen sama na birnin Tel Aviv, ba kuma tare da an yi mata bayanin dalilin ɗaukar matakin ba, lamarin da RFI ta bayyana a matsayin take hakkin aikin jarida. To nan kuma ana tsammanin ƙasashen Amurka da Iran za su sanya hannu kan yarjejeniyar tsagaita wuta zuwa ranar Lahadi, kamar yadda wasu kafafen yada labarai suka tabbatar. Rukayya Abba Kabara na ɗauke da ƙarin bayani.
Wasu majiyoyi sun tabbatar da cewa zuwa yanzu dukkanin ƙasashen biyu na nazartar yarjejeniyar tare da dagewa kan matsayarsu kafin a kai ga rattaba mata hannu a Lahadi mai zuwa. Iran ta ci gaba da dagewa kan cewa babu batun tsagaita wuta matuƙar Isra'ila bata daina barin wuta a Lebanon ba. Kakakin Majalisar Dokokin Iran Muhammad Bakir Kalibaf ya ce babu wani guri da aka tabbatar da cewa a nan ne za a yi zaman kulla yarjejeniyar, amma ana kyautata tsammanin a birnin Geneva za a yi zaman. A jiya Alhamis, Trump ya ce ya dakatar da kai hare-hare zuwa Iran domin baiwa wannan yarjejeniya damar samun tagomashi yadda ya dace. Iran ta ce cikin batutuwan da za ta tabbatar da cewa ta samu a cikin wannan yarjejeniya akwai batun janye takunkuman da aka kakaba mata a fannin man fetur, sakar mata wasu kuɗaɗe da aka dakatar a asusun ƙetare da sauran batutuwa. Ko da yake babu babban batun da duniya ke son ji, wato batun nukiliya, inda mahukuntan Iran suka ce za a yi wani zama na musamman kan wannan batu. Kasancewar har yanzu Amurka na da fargaba kan wannan al'amari, amma kuma tana da sha'awar dakatar da yaƙin da ake gwabzawa a yanzu haka ba tare da ɓata lokaci ba.
To mahukuntan Iran sun jaddada matsayinsu na kare 'yancin da suke da shi na mallakar makamashin uranium ɗin da suka tace, game da ikonsu na kula da shige da ficen jiragen ruwa a mashigin Hormuz. Iran ta yi wannan gargaɗi ne bayan da shugaban Amurka Donald Trump ya sanar da cewa ɓangarorin biyu sun amince da daftarin yarjejeniyar tsagaita wutar dindindin da suka tattauna a kai. A gefe guda dai, Isra'ila ta ce shugaba Donald Trump ya ba ta tabbacin cewa duk wata yarjejeniya da za su rattaba wa hannu tsakaninsa da Iran sai ta ƙwace tataccen makamashin nukiliyar da ke hannun ƙasar ta Iran, batun da Iran ɗin ke cewa bata san da shi ba. Gwamnatin Ukraine ta ce shugaba Volodymyr Zelensky na shirin neman tallafin ƙarin dala biliyan 20 daga ƙawayensu domin ƙarfafa tsaronta game da ci gaba da yaƙi da Rasha. Bayanai sun ce a ranar Alhamis mai zuwa ake sa ran gwamnatin ta Ukraine za ta miƙa buƙatar a yayin taron da ƙasashe fiye da 50 ƙawayen ƙasar za su gudanar kan shirinsu na taimaka mata a yaƙin da take gwabzawa da Rasha. To sai dai babu ƙarin bayani kan ko dalar biliyan 20 za ta kasance a matsayin tallafi ne ko kuma kawai a matsayin bashin da Ukraine za ta biya. Ƙungiyar tsaro ta NATO ta fara shirin rage sojojin da ta girke a ƙasar Kosovo, matakin da ta ce za ta fara aiwatarwa daga shekara mai zuwa saboda ci gaban da aka samu na tabbatar da tsaro a ƙasar. Kimanin dakaru 4,600 NATO ta girke domin aikin wanzar da zaman lafiya a Kosovo tun watan Yunin shekarar 1999, biyo bayan yaƙin da ta kaddamar na neman kifar da gwamnatin Slobodan Milosevic a Yugoslavia, wanda zanga-zangar da ta rikide zuwa bore ta kawo ƙarshen gwamnatinsa a shekarar 2000.